Da gingima gingiman ɗibga ɗibga malaman biɗa ba kamar Kusfa.
Allahu Akbar.
Idan kana neman wani jibgegen boka da ya daɗe da kwashe kayansa daga gaban Annabi, to ya saɗaɗo ya shigo. Na san lokacin da wannan makaranta ana jifa, ana tofin alatsi ne, ana ƙarya ne, babu inda za ta je. Shehu ma ya tsine mata albarka. Na san lokacin da ɗaliban makarantar nan, musamman ɗalibai mata, in sun sako hijabi za su zo makaranta, za a sa yara suna bin su ana kuliya a leda bag.
Allah ku koma daga nan wajen da Allah.
Ƙarshe abin ya wuce nan, aka fara kira su da tantabaru jahannama. Ɗaliba a cikin uniform, yara suna tantabarun jahannama, tantabarun. Yanzu yaron da ke cewa tantabarun jahannama, shi ma uwarsa ta sa hijabi, ta zama tantabarar a aljanna mara tunda ta riga ta sa hijabi. Yau sanadiyar wannan makaranta sunna ta zauna da kafafunta a cikin Kusfa. Yara mahaddatan Qur'ani maza da mata, yara mahaddatan sunna maza da mata. Biɗa ta tattara nata nata, ta cika wa rigar ta iska. Ina addu'a ta musamman shi Ustaz Talha Muhammad Bello, wannan matashi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka.
Malam, baka da tag, dan Allah ka.
Ya yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka kamin a samu wannan nasarar.
Ya manta da ni ne.
Da rago ne ko matsoraci, da an daɗe da rufe shafin, da ba iso inda ake ba. Amma da aka yi haƙuri, aka tarbiyyanci ɗalibai, aka yi aiki ba ji ba gani, forward ever, backward never, yau gashi an iso, makaranta ta yi ƙyanƙyasa, ta mamaye ƙasa gaba ɗaya. Ba zai yi na tsaya a wannan makaranta da yi magana ba sai na yi addu'a ta musamman ga Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Lokacin da wannan makaranta ta fara gayyata ta,
Ba mu son ƙwace wayan.
Su Dalha suka tashi takanas ta Kano, suka je suka kai min takardar gayyata in zo domin halartar wannan makaranta daga Gombe a yi wa'azi. Wanda na fara kira bayan sun tafi shi ne Sheikh Abubakar Imam Ikara. Ina so ku bincika ku tabbatar mana da cewa gasa gaban ƙauna ya shiga muntu ya sai mu ba mu sani ba. Malam Abubakar Ikara ya kira ne ce ai wa'annan matasa su ne matasan da muke alfahari da su. Kuma a sanadiyar wannan ya sa akwai taron da muka yi na wa'azi da Malam Abubakar Ikara da kansa sai da ya zo ya hauka mimbar ya yi wa'azi. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya nuna kabarinsa da rahama. Shugaba Tukur Isa, ba za mu manta da shi a irin wannan bigiri ba sai mu masa addu'a. Na san haɗin kan da ya ba wannan makaranta har Allah ya kawo ta inda take. Modibban Zazzau, Sheikh Sani Yakubu, dole mu maka addu'a idan muka ga nasarar da wannan makaranta ta samu, domin da malaman makarantar da ɗaliban makarantar duk ɗaliban ka ne, ƙyanƙyasar ka ne. ‘Ya'yan kajin ne suka girma suka yi ƙyanƙyasa, yau ga su a cikin kasuwa, kowa yana sha'awa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah in ma shekarun ka sun ƙare, ka kusa ka mutu, ina roƙon Allah ya biɗa one plus seven die. Har yanzu ba zan gushe ba sai na yi ta addu'a ta musamman ga shi Sheikh Muhammad Bello, mahaifin wato shi Malam Ɗala. Allah ta gafarta masa, Allah ta nuna shi da rahama. Malami ne mai da'awa da karantarwa, kuma ya haifi malamai masu da'awa da karantarwa.
Yau ga ya an samu jikoki mahaddatan Qur'ani, malamai masu da'awa da karantarwa. Wasu suna Najeriya, wasu suna Qatar. Ana ta karatu da research domin a ga yadda wannan addinin za a cire kitse daga wuta. Allah ka sa yana cikin wanda aka sa wa darduma aljanna a kabarin su.
Amin.
Allah ka sa yana cikin wanda aka sa wa turaren aljanna a kabarin su. Allah ka sa yana cikin wanda aka buɗe kabarin su iya ganin dan adam.
Amin.
Allah ka sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna.
Amin.
Ba zan gushe ba sai na yi addu'a ta musamman ga dattijo uba jarumi da ya tsaya tsaye, ba ma makaranta ba. Na san sanda muka zo muka yi wa'azi a wannan rana, Shan Usman Isa Tariyawa tare da shi muka zo. Zan raka shi wani program da za a yi a Kaduna. Na ce masa ina da wa'azi a Zariya, wasu matasa sun ke can. Ya ce bari in fara raka ka mu je Zariya tukuna a yi wa'azi kafin mu wuce. Muka zo da shek, aka zo masauki, aka zo wani katon ɗaki da falo. Aka ce to wannan ɗaki na kenan. Aka ce shi kuma wanda dattijon ga ɗan wani falo nan da kujeru, babu matsala, zai makale a wuri. Ban san wa ake ce shi Usman Isa Tariyawa ba. Laila ya ce shi wannan dattijon da kuka gani, suka ce, ya ce abu ra'i jama'a za ta bi da wai da mutum sosai. Na ce da kula da yi da za mu koma sai shi ne a wannan babban ɗaki. Shan ya furta dariya, ce ya akwai ɗaliban ka ne kai suka sani, ne ban sani ba. Daga nan fa karatu ya canja, aka je aka nemo wata bila guda inda za a sauka da Shan Usman Isa Tariyawa. A wannan rana da aka yi wa'azi, an yi maganar muhimmancin ofis da ƙungiya. Sarkin Ƙofa a wannan rana ya hau kan mimbari ya ce ya ba da fili wa ƙungiya a zo a gina sakatariya ta ƙungiya a wannan wuri. Washe gari muka tashi muka je muka samu Sheikh Sani Yakubu a makaranta, muka faɗa masa ga wata riba da aka samu. Daga nan kuma aikin shugabanci da sura daga wuri. Sarkin Ƙofa ya ba makarantar da gudunmuwa lokacin da dattawa ke gudun suna, sai matasa ne kawai, amma wannan dattijo ya tsaya ya ba suna gata a nan kusa. Ba zai yi mu manta da shi ba sai mun yi addu'a Allah ya masa albarka. Ba dogon wa'azi zai yi ba, dama na rakon shugaba ne, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Ya kamata a ce na iso daga Kano da wuri yadda zan zama cikin wanda za su karɓi shugaba. Wasu dalilai suka ɗan riƙe bai sa mu taso da wuri ba, har shugaba ya riga mu isowa wannan wuri. Amma dai ku ɗalibai, ina so in sanar da ku cewa ɗaukaka ta duniya da lahira a cikin karatu take. Wannan karatu da kuka gani shi ne ya ɗaukaka duk wani mu ya samu ɗaukaka. Mu da muke zuwa kuke ƙaunar ku ga nan, ku je ku gano ƙauyukan ku. Ana ce da wani ƙauye a jihar Gombe da ake cewa Kure. Da ko gada ba mu da ita, wani kwari ne in aka ƙwara ruwan sama sai dai mu sai da za mu yi na waje ba zai shigo ba, na ciki ba zai fita ba. Amma albarkar wannan ilimin da muka tsaya a kansa da wannan da'awa, yau idan muna son ga sarkin musulmi, to yau kai wasa kafin ka gaishe sai wani gashi gare sa. Abin da wannan yake gwada muku shine yadda ilimi a ba su manya manya rana yana so ya ga wannan ɗan tsaro a cikin ofis, amma yana masa ya gyara daga Allah kafara yana, "You see, I am very busy to time I Da Alhaji ya yi karatu, shi wannan ɗan gurin bai isa ba ya matso kusa ba, amma da yake bai yi karatu ba, yana ji yana gani har ka tafi ƙarfin shi. Shi yasa mara ilimin dattijo ne irin da biyu mai ɗan kwale. Idan kana son ka samu daraja a kowace harka, to ka shiga harkar da ilimi. Shi ne ma'anar yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wa
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu minkum. Allah yana ɗaga darajar masu imani a cikin ku. Duk mai imani babban mutum ne a musulunci mai daraja. Sai Allah ya ce to amma a cikin kuma masu imani, wallazina utul ilma darajat, masu ilimi muka ɗauke su darajoji mu ƙara musu akan darajar imani. Shi yasa idan mutane 10 suna tafiya, in ka ce ana gafar da bayan gaba ɗaya sai su waiwayo kowa kawai da tsiya tsiya shi ne ana gafar ta bayan, saboda suna da mai daɗi. Amma da za ka ce jahili, akwai wanda zai waiwayo? In ka kawai da ka ce kai kai da jahili, yana juwa sai ba ka wani saboda ya san cewa ka yi masa hankali ne.
Kenan shi ilimi shi ne yake daga darajar wa, yake daga darajar ɗan adam. Mun taɓa yin meeting da shugaba, da tsohon shugaban ƙasar Najeriya bayan ya sauka, Goodluck Ebele Jonathan. A wannan meeting da aka haɗu ana tattaunawa, Goodluck ya halarci taron. Da ya zo jawabi, ana maganar ya za a inganta ilimi, sai yake cewa ai idan kana so ka gane darajar ilimi, ya ce ka kalle shi, shi kaɗai ya ishe ka. Ya ce kun ga nan wurin a jihar mu, ƴan ƙarama ce jihar mu, gwargwaro mu duk wasu ta ƙwaya 500,000 ba. A cikin jihar tamu ma, ƙabilar mu ita ce ƙaramar ƙabila, ba cikin manyan ƙabila muke ba. A ƙabilar tamu ma, uba na talaka ne, bai da sisi, kamun kifi yake yi. Da ƙafa nake zuwa makaranta, ko takalmi ba na da shi, uba na ba zai iya siyan min takalmi ba. Ba za mu ci abinci a gida ba sai an ya kawo kifi an sayar, sannan mu samu abin da za mu ci. Da haka suka ɗauki nauyi na ne karatu, albarkar ilimi sai ga an waye gari na zama shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗayan ta. Idan ba ilimi ba, mene ne zai ɗauko wannan mutumin daga can cikin ruwa, ya tsamo shi daga cikin talauci, ya kawo shi a Abuja, ya shiga bila, ya zama abin da ya faɗa a Najeriya sai dai a jira ranar tashin alƙiyama, amma duniya ba wanda ya sai ɗaya. Me wannan yake gwada maka? Yana gwada maka matsayi da daraja ta ilimi ne. Shi yasa za ku ga a sarakuna waɗanda suka fi ilimi sun fi daraja, a 'yan boko waɗanda suka fi ilimi sun fi daraja, a 'yan kasuwa waɗanda suka fi ilimi sun fi daraja. Kai, hatta a karnuka, karen da ya karatu da jahilin kare da bai karatu ba daban-daban suke. Jahilin kare bai kai malamin kare daraja ba, malamin kare ya fi jahilin kare daraja. Ya za ka gane wannan? Allah wanda kin sarki ce ya tsaro da kama za a uhilla lahu.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله
Ya yi gari. سريع الحساب. Ku saurara ku ji. Kare malami wanda aka koya masa farauta, aka mai training. Idan aka sake shi akan dabba, ya je ya kawo dabbar, aka ambaci sunan Allah, ya je ya kawo, da za a so a samu wannan dabba ta wuce lokacin da za a yanka ta, za ta mutu mushe. Allah ya ce babu matsala, tun da karen malami ne, wannan naman ya halatta a ci. Amma idan jahili kare ne da ba karantar da shi ba, wallahi in aka ci an ci mushe gurus, an shiga bala'i da wahala ranar tashin kiyama. Wannan ya nuna da malamin kare da jahilin kare wanda ne a gaba? Malamin kare yana gaba da jahilin kare. To idan aka rubuta ma malamin kare ya fi jahilin kare, to da kuke tsammani a wajen yan adam? Ina addu'a Allah ya ƙara wa ilimin ku albarka. Allah ya ƙara ba ku ikon dagewa a wajen wannan ilimi. Allah ya sa ilimin ku.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Kwakwalwar an raba ta yi browsing ne shi ne ɗaya kare goma.
Sai gyara ta.
Allah ya ƙara mata ƙarfin hadda.
Amin ya Allah.
Wannan shi na ɗan gwangon, to tilawar ta fi shi nauyi. Da za a aure tilawar ta a sikeli, a sa shi shi a ɗaya gefen sikeli, to tilawar za ta rinjaye shi. Allah ya sa wannan makaranta albarka.
Amin.
Allah ya ƙara nuna mana lokacin da za mu zo mu ƙara yin taro irin wannan domin ganin wannan makaranta ta ƙara yaye ɗalibai. Ɗalibai da suke karatu a wannan makarantar sun kammala, da waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, muna addu'a Allah ya sa karatun albarka. Allah ya sa ya zama karatun tsoron Allah.
Amin.
Allah ya sa karatun ya zama da karatun faɗa da bid'a da tabbatar da sunna. Allah ya sa wannan karatun da ku zama ƙarin ɗaukakar tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.